Mun tsaida mahaɗa ta inda za mu haɗu da kuma inda za mu yi wannan zanga-zanga namu a Silver Jubilee, daidai Technical School a ƙofar Nasarawa. Silver Jubilee, daidai Technical School. A nan za mu ɗunguma mu haɗu, za mu yi addu'o'inmu, sannan za mu fito mu kama hanya mu tafi mu miƙa shugaban gwamnan jihar Kano koke-kokenmu a karo na biyu domin a isarwa da shugaban ƙasa saboda matsalolin da ke damun mutane. Wannan zanga-zanga muna gayyatar 'yan kishin ƙasa ne kawai, ba ma gayyatar duk wani wanda isan shi ba ɗan kishin ƙasa ba ne ba. Ba mu yarda da duk wani wanda isan da cewa shi ya fito ne domin ya ɓannatar da dukiyar mutane, ko i tunkari shagon mutane, ko i tunkari wani abu wanda yake bai shafi haƙƙi na kishin ƙasa ba, ba ma gayyatar sa a wannan taro.
There is victory for us in the struggle for us. Forward ever, backward never. In the struggle for our past, there is victory. Africa, Africa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Comrade Abdulmajid Yakubu Dauda, shugaban Nigerian Patriotic Front Movement, gamayyar ƙungiyar 'yan kishin ƙasa na Najeriya, wanda muka fito a yau domin mu kira kuma mu sanar da 'yan uwa 'yan ƙasa, 'yan kishin ƙasa da cewa ranar 1 ga watan Oktoba za mu fito mu sake jaddada sanarwa da shugaban ƙasa da gwamnati matsalar da yake addaba al'ummar Najeriya. Wannan matsala da ake fama da ita, za mu fito mu sake miƙa takardarmu na koke-kokenmu da shawarwari na yadda za a samu mafita ga gwamnati ta hanyar gwamnan jihar Kano, mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf, insha Allah. Saboda haka muna so mu yi amfani da wannan dama da makafa mu sanar da mutanen jihar Kano gayyatar nan tana ga ƙungiyoyin ma'aikata, mutane su san da cewa wannan fita da za a yi na ranar 1 ga wata, za mu tabbatar da cewa mun fito ne domin mu aiwatar da hakkinmu wanda constitution, dokan tsarin mulki na ƙasa ya bamu, domin mu fito mu jaddada damuwarmu da kuma yanayi da ƙasa take ciki, domin a fito a sake miƙa shugaban ƙasa wannan buƙatu namu. Muna da ƙa'idoji da muka fito da su domin a tabbatar da kaucewa duk wani dama da ɓata gari da gurɓatattun mutane suke amfani da shi idan mun fito ta neman 'yanci na ƙasa. Mun tsaida mahaɗa ta inda za mu haɗu da kuma inda za mu yi wannan zanga-zanga namu a Silver Jubilee, daidai Technical School a ƙofar Nasarawa. Silver Jubilee, daidai Technical School. A nan za mu ɗunguma mu haɗu, za mu yi addu'o'inmu, sannan za mu fito mu kama hanya mu tafi mu miƙa shugaban gwamnan jihar Kano koke-kokenmu a karo na biyu domin a isarwa da shugaban ƙasa saboda matsalolin da ke damun mutane. Wannan zanga-zanga muna gayyatar 'yan kishin ƙasa ne kawai, ba ma gayyatar duk wani wanda isan shi ba ɗan kishin ƙasa ba ne ba. Ba mu yarda da duk wani wanda isan da cewa shi ya fito ne domin ya ɓannatar da dukiyar mutane, ko i tunkari shagon mutane, ko i tunkari wani abu wanda yake bai shafi haƙƙi na kishin ƙasa ba, ba ma gayyatar sa a wannan taro da za mu yi. Kuma muna kira ga ƙungiyoyi na 'yan bijilanti, muna kira da ƙungiyoyi na mafarauta, na 'yan ƙungiya da a sa ido a tabbatar da cewa babu wanda ya amfani da wannan damar domin ya zo ya haifar da wani abu wanda ke zama ɓarna ga ƙasa.